Ana ta cece kuce da tattaunawa a kafafen sadarwa tun bayan bayyanan wani rahoto da yake nuna cewa an kama matan rikakken dan fashin nan Adamu Aliero da mahaifiyarsa a Saudiya. Tun dai bayan da ya shelanta fita aikin hajji da aka yi, wanda alhazawa suka fara haraman zuwa aikin hajji, wanda aka fara yin jigilansu tun daga nan Najeriya zuwa ƙasar Saudiya. Tun dai bayan hakan ne dai aka ga wani bidiyo a kafan sadarwa wanda yake nuna cewa wannan matar da ake ganinta a wannan bidiyo mata ce ga wannan rikakken ɗan ta'addan nan da yake kashe mutane a yankunan Zamfara da Katsina, tare da mahaifiyarsa sun je aikin hajji. Mutane dama da dama sun dasa ayar tambaya tun bayan yadda aka ga wannan shekaran Fulani sun yi cucurundo wajen zuwa aikin hajji, bisa yadda ake zargin mafi yawancin Fulani ne suke harkan garkuwa da mutane a Najeriya. Tuni dai fa aka fara sanya ayan tambaya. To bayan hakan ne dai aka bayyana kama matar wannan rikakken dan fashi. Kuma mun sake jin wani rahoton ma ya nuna an sake kama wani wato rikakken dan fashi a wato ainihin kam ɗin alhazai, wanda shi ma an jima da neman sa ruwa a jallo, shi ma dandanan aka yi ram da shi kafin ya ƙetare ya tafi aikin hajji. To shi ma dai wannan rikakken na fashi iyalinsa ne da matarsa su ma dai suka wato shiga hannun hukumar Saudiya tun bayan bayyana wasu jawabai wanda yake da alaka da leƙen asiri game da shi din, wanda zuwa yanzu dai ba a bayyana hukuncin ko mataki da za a ɗauka a kansu ba. A labari dai da muke samu daga wato RFI Hausa cewa jami'an Saudiya sun kama iyalan ƙasar gumin ɗan bindigar Najeriya. Bayanai na nuna cewa jami'an tsaron ƙasar Saudiya sun kama wasu mata biyu da ake zargin suna da alaƙa da ƙasar gumin ɗan bindigar nan da gwamnatin Najeriya ke neman ruwa a jallo, wato Ado Aleru, bayan sun je ƙasar don gudanar da aikin hajji. Rahotannin sun nuna cewa a birnin Madina ne aka kama matan da suka hada da mai ɗaki da kuma mahaifiyarta Ado Aleru lokacin da suka je gabatar da ziyaran wato ainihin gabanin fara aikin hajji. Shi dai Ado Aleru yana ɗaya daga cikin 'yan bindigan da suka yi ƙaurin suna wajen yin garkuwa da mutane a jihohin shiyar arewa maso yammacin Najeriya, lamarin da ya sanya gwamnatin ƙasar sanya sunansa a cikin waɗanda take nema ruwa a jallo. Kaman nasu dai da aka yi na nuna matakan da gwamnatin Najeriya ke ɗauka na aiki tare da ƙasashen duniya don magance matsalar ta'addanci. To sai dai masana harkar tsaro irin su Manjo Muhammad Bashir Galma mai ritaya na ganin akwai sakaci ta yadda aka bar su ma a matakin farko suka fita daga Najeriya. Kawo yanzu dai hukumomin Najeriya da Saudiya na ci gaba da gudanar da bincike kan matan da ake zargi. Mutane da dama dai sun cika da mamaki bisa yadda suka ga masu garkuwa da mutane ko 'yan ta'adda na ƙoƙarin zuwa aikin hajji. Shin tsoron Allah ya sa haka ko kuma a'a akwai wata dabara da suke so su yi wa Ubangiji ne? Wasu na ganin akwai dodewar basira, tunanin cewa wannan ayyuka da suka yi na ta'addanci in suka je suka yi aikin hajji to zai iya kankare musu zunubai, bisa yadda aka sa musu wannan mummunan tunanin tun da jimawa, wanda malamai da dama sun nuna ba haka ba ne. Domin Allah na iya yafa zuzzuma da zunuban da kai, amma banda zunuban da yake da alaka da cin zarafin ɗan adam, wanda ko kuma yake da alaka da haƙƙin wani. Duk abin da ka san ka taɓa na haƙƙin mutane to wajibi ne sai ka mayar musu. Wanda aka buƙaci malamai ya kamata su ƙara faɗakarwa da nuna hatsarin taɓa haƙƙoƙin mutane, ba wai ka saci dukiya ka tafi aikin hajji ba, wanda dama wannan al'amari ya zama ruwan dare a wannan ƙasa, ta yadda mutane ke satan dukiyan al'umma suna zuwa suna yin umra da hajji, tsammanin su wannan ka iya goge zunuban da duk suka aikata amma da haƙƙoƙin mutane, wanda al'amuran ba haka yake ba kamar yadda ake zato. Mutane da dama sun ta mamakin ta yadda Najeriya ta gaza kama wa'innan mutanen ma tun kafin ma su fita ƙasar, wanda ake ganin cewa akwai gajiyawa ko kuma rashin iya aiki ko kuma rashin mai da hankali ko sakaci wanda ya ba da damar har suka tafi ba tare da an wato ainihin cafke su tun kafin a su ta bar ƙasar ba. Wannan dai yana ɗaya daga cikin Abubuwa da mutane suka tattauna dai tun daga jiya zuwa yau a kafa sadarwa.
Kiran da ni saba yi muna shine halin da ƙasar mu take ciki. Kun san irin wannan kiran yana taɓa zuciyar wasu. Halin da ƙasar mu take ciki, mu yi ta addu'a. Ana nan fa ana kashe mutane babu kyakkyaftawa. In ka ji mutum ya ce ƙasa ta samu zaman lafiya, bai san halin da ake ciki ba. Dan mutum bai zuwa ya ce mutanen Zamfara ƙasa ta samu zaman lafiya. Mutum bai zuwa ya ce mutanen Katsina ƙasa ta samu zaman lafiya. Mutum bai zuwa ya ce mutanen gabacin Sokoto ƙasa ta samu zaman lafiya. Na faɗa muku shekaran jiya fa, shekaran jiya ran Laraba, nan cikin jihar Sokoto, Raba Local Government, cikin garin Gandi, da rana katankar 'yan ta'adda sun ka zo sun tunkari sojoji, sun haka shi civilian JTF guda biyu, sun ka kama wasu, sun ka tayar su. Cikin sojojin da sun hakama sun cire maguda kai gaba ɗai, sun ka tahi da kan. Sun ka bar kutumbun gawa tai. Don Allah akwai wanda zai ce muna ai ƙasa yanzu lahiya da sai mu ce a zaune dai kake cikin AC shi yasa. To kuma Allah ya jarabe mu da shugabanni, don wallahi ni ina mamakin da wace siga za a tallata Bola Tinubu 2027. Amma akwai hadisi, bakan damin hadisi, hadisin Safwan. Kuna fahimta? Hadisin Sauban wanda Imamu Ahmad ya fitar da hadisin, haka Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisin Sauban, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. Qala qa'ilun wa min qillatin nahnu yawma idhin? Qala bal antum yawma idhin kasirun walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl wa la yanzi anna Allahu min suduri aduwwikum al-mahabata minkum wa la yaqzifanna Allahu fi qulubikum al-wahana. Qala qa'ilun wa mal wahanu ya Rasulallah? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Wallahi kakka daɗa kakka ƙara, wannan matsala ita take damun mu, ita take damun duk waɗanda a cikin matsala a cikin musulmi kowace ƙasa suke. Manzo Allah ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum, an yi kusan al'ummomi su yi muku taron dangi, wannan ya fito, wannan ya fito, a yi ta kashe ku babu li babu la. Wanda yayi kashin in ka tambaye shi wai mi an kai mai yayi kisa, bai san dalili ba, haka kawai ya kashe, ya kashe yau, ya kashe gobe. Yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al akalatu ila qasatiha, kamar yadda masu cin abinci ke taruwa ga kwanon cin abincin su, a yi muku taron dangi. Don Allah in ka ɗauki wannan hadisi ka yi kwamfiyarin da kisan gillan da ake wa mutanen arewa, menene bai bayyana ba? Sai mu ce alamun min alamin nubuwa. Kama tada'a al-akalatu ila qasat. Qala qa'ilun wa min qillatin nahnu yawma idhin? Wani ya zabura ya ce halan mu yan kaɗan muke, ba mu da yawa wannan lokacin da har za a yi muna irin wannan kashin gilla. Muna da manya, muna da sarakuna, muna da yan siyasa, babu mai iya tashi ya magana. A min qillatin nahnu yawma idhin, muna yan kaɗan muke wannan lokacin. Qala bal antum yawma idhin kasirun. Manzo Allah ce a'a, kuna da yawa, ku masu cewa la ilaha illallah, masu iddi'a'in musulunci, kuna da yawa ga kunan, walakin gusa'un ka gusa'is sayl. Sai dai ku tunkuɓata yayi shara tuka, tunkuɓa ce kamar tunkuɓar gebe. Ya za ka fahimci abin da ake kira gusa'un? Shine in an yi ruwan sama ka cimma gota ka gani, ta jawo leda, ta jawo haki, sai duk su rufe gotar, sai ka aza ana takawa, kana takawa faɗawa za kai. Manzo Allah ya ce haka za ku koma. Ga ku da sarakuna sun cika ƙasa amma ba su da amfani ga addinin musulunci. In ka ji motsin su, watan Ramadana na ya kama, haƙƙi na namu ba da to haƙƙi na naka mai alhorma, to shi ko kashin mutane haƙƙi na nawa? 'Yan siyasa ku baka jin motsin su sai lokacin kamfen ya kama. A karamakallahu muna ganin ƙoƙari, ni kace kana ganin ƙoƙari shi shure ka zani tare da kai a ƙoƙarin. Annabi haka ya siffanta gusa'un ka gusa isain, su tunkuba yayi shara. In ka ji sarakunan gargajiya sun zabura sun motsa, magana an kai ta roshe sarautun gargajiya. Yau ana cewa majalisa ana son sanatoci da reps su zo a yi doka babu sarautun gargajiya, duk wani basarake kana jin ya hito. In ka ji 'yan siyasa sun yi magana, sanatoci ko gwamnoni, to magana an kai na cewa allocation da ake kai ma jiha yayi yawa, a sare shi ya koma kaza. Yanzu gwamna na mazurai ya cadda sanatoci ne, ku je ku tashi ku ce kaza, ku ce kaza, su kare interest ɗinsu. Amma ga al'ummar musulmi ana kashe, ba mu da wani babba arewacin Najeriya wanda ma ka jin ya damu komi, babu wanda ka jin ma wata matsala ta, saboda ba ɗiyansu ake kashi ba, ba matansu ake kashi ba. Manzo Allah ya ce gusa'un ka gusa isain. Sai manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwwikum al mahabata minkum. Wallahi sai Allah ya cire kwarjinin ku ga zukatan makiyanku. Tsakaninku da Allah, abokanin zaman mu Najeriya, girman mu ya faɗi gare su ko bai faɗi ba? Sun fahimci cewa da sarakunan mu da 'yan siyasan mu ba manuhohin mu suke kariya ba, aljihun su suke kariya. Duk wanda kun ka zaɓa da ya kai Abuja, iyaka ya taho ya ɗora raba muku 50,000 50,000, shikenan. Ba maganar jiha ce na cikin matsala ba, ba maganar al'umma ce na cikin bala'i ba. In ana ƙone ku gaba ɗaya, in dai buƙata ce na biya, babu ruwa ne. In ka jera ko hambaki, matsala ce ta an ka taɓa haka.